Na samu tambaya daga wata da ake kiranta Binta daga ƙasar Kano. Ta ce min, "Malam, ni ce ina harkan wasan Hausa kuma ina samun kuɗaɗe na, waɗansu talla nake yi, waɗansu a jikina nake zage dantse in yi fim a biya ni kuɗina, waɗansu kuma a'a, samari ne, wani ma bai taɓa ganin ka ba zai maka kyautan kuɗi. Sai nake so ni ma in gina masallaci domin neman lahirata. To sai na ga wata baiwar Allah, wata 'yar fim ta gina masallaci wa kanta ko wa iyayenta, sai aka samu wani malami ya zo ya ce wannan masallacin da ta gina aikin banza ta yi, ba ta da lada. Yaya abin yake?" To wannan tambaya ce na samu daga wata baiwar Allah, ta kira ni kasatan ta min wannan tambayar. To ina so in kawo abin media don ya amfani al'umma gabaki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man su'ila an ilimin alimahu summa katamahu uljima yawmal qiyamati bil jamin min nar. Duk wanda aka tambaye shi ilimi ya sani ya ɓoye ya ƙi yin bayani, ran alƙiyama za a mai linzami da linzamin wuta. A ƙarƙashin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu masjidan fil janna. Wanda ya gina ma Allah ɗaki masallaci, Allah zai gina mai ɗaki aljanna. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi. To fa maslan akwai wani malami da ya taɓa kawo a cikin littafin sa mai suna Al-Irshadu fi ma'rifati daqa'iqil ahadis. Yace yayi tambaya ce iza banat bagiyan masjidan hallaha ajru man salla fil masjidi? Idan karuwa ta gina masallaci, shin tana da ladan wanda ya salla a ciki? To ga abin da malamai suka ba da amsa. Wannan malami ya ce na'am, man banat masjidan, duk wacce ta gina masallaci ibtiga a wajhillah, dan girman Allah, falaha ajrun azim, tana da lada mai girma a wurin Allah, saboda Annabi ya ce man bana lillahi baitan bana Allahu lahu baitan fil janna. To sai aka ƙara yi wa malam tambaya cewa iza banatil bagiyu aw zaniya masjidan min mali halalin tamlikuhu wa tabat ila Allah falaha ajru bina'il masjidi? Wanda ta gina wa, idan karuwa ta gina masallaci daga dukiyanta ta halal, an fahimta ko? Shin tana da lada? To sai malam ya ce na'am, iza banatil bagiyu aw zaniya masjidan min mali halalin tamlikuhu, idan mace ta gina, mazinaciya ko karuwa in ta gina masallaci da kuɗi na halal da ta mallaka, wa tabat ila Allah, ta tuba zuwa ga Allah, falaha ajru bina'il masjidi, tana da ladan ginin masallaci kasa'iril muslimina, kaman sauran musulmi. Li'anna Allah yaqbalu tawbata an jami'i zunub, min jami'i zunub, domin Allah yana karɓan tuba daga dukkanin zunubai. Abin da muke so mu isar wa masu niyan aikin alheri ku sani shine, daga cikin yan fim da ake samun waɗansu wahabiyawa suna zagin su, suna mushrikantar da su, shi abin da Annabi ya ce bashiru wala tunaffiru, ku yi ma mutane bishara da aljanna, kar ku kore su daga rahamar Allah. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Allah ya ce a gaya ma wanda suka yi ɓanna, zina na ciki, sata na ciki, kisan kai na ciki, har shirka ma in ka dawo ka bar harkar shirka, Allah ya ce inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah na gafarta wa zunubai gabaki ɗaya. Cewan yau wani aikin alkhairi da zaka yi, wani zai fito ya ce in kai shi kayi aikin banza ka bari, to shi ma kayi riya, domin tarakul amali li ajlin nasi riya'un. Ka bar yin aikin alheri saboda kada wasu su ce kayi ba dan Allah ba, shi ma in kai kayi riya. Ka bar yin aikin ma riya kai, inji malamai. Maganan gaskiya, irin waɗannan matasan ɗalibai, dan ba za mu kira su malamai, masu zuwa su kansu suna buƙatar a yi musu tarbiyya, suna buƙatar a karantar da su. Su suna mushrikantar da mutane, suna kafartar da mutane, suna ba da fatawa bi gairi ilimin, ba tare da ilimi ba. Ku daina sauraron maganganun su, maganganun su shirme yake cike da shi. Ita ƙofar Allah da rahamar Allah a buɗe take, babu wanda ya isa ya kulle. Kuma duk yadda ka kai ga saɓan Allah, ba yadda za a ce yau kai wani aikin alkhairi Allah baya maraba da shi. Akwai karuwa fa, kare ta ba ruwa ta shiga aljanna, ina kuma ga wacce ta gina masallaci? Kare fa, karuwa ce ta ba kare ruwa yana jin kishi ta samu aljanna, ina kuma ga karuwar da ta gina masallaci? An fahimta ko? Saboda haka magana mafi inganci, mu zama masu adalci. Daga cikin 'yan fina-finan nan akwai waɗanda sana'o'i suke yi, Da kuɗin sana'an ne suke ayyukan alkhairi, ko da suna fasikanci ba sa yin aikin alkhairi da kuɗin fasikancin. Akwai waɗanda 'yan fina-finan nan waɗansu sukan ɗauki kuɗi kyauta su ba su ba tare da sun gansu ba, ba tare da sun yi fasikanci da su ba. Ana samu da yawa. Soyayya ce kawai zai sa wani ya ɗauki kuɗaɗe masu yawa ya ɗauka ya ba mace. To in ta ɗauki wannan kuɗi wanda ba zina ta yi ba, ba fasikanci ta yi ba, ta aikin alheri, ta yaya zaka ce Allah ba zai ansa ba? Akwai waɗanda kuma aiki suke da jikinsu na neman kuɗi na fina-finan da suke yi da wannan kuɗin. Kuma akwai wacce zaka samu tana harkan fim ɗin nan amma ba ta gogayya da maza. Akwai wacce zaka samu tana harkan fim ɗin nan ba ta zina. Akwai wacce zaka samu tana harkan fim ɗin nan ba ta bayyana jikinta. To idan mace ta tara kuɗi ta wannan hanyar da ya kuɓuta daga dukkan wasu abubuwa na laifi, ta yi aikin alheri da su, Allah zai amsa. Saboda haka wannan muna kira ga 'yan ƙananan ustazai masu danganta kansu ga malamai. Ban cika so in yi magana akan irin waɗannan yaran ba, domin ni malamin su shine tsarana. Kowa ya san yadda muke bugawa da malamin su har ya koma ga Allah. Shine tsaran, duk da shi ma bai kai tsarana ba a ilmance, bai kai tsarana ba, domin da yawa na sha yi mai gyara a karatun Qur'ani, na sha yi mai gyara a nahau, na sha yi mai gyara a Arabiya, na sha yi mai gyara a sarfu, na sha yi mai gyara a balaga. Duk wani ɓangare da ka sani na addini na sha yi mai gyara. In ya buɗe baki, ni a gaba na ɗalibi ne. An fahimta ko? Saboda haka mu kiyaye bakinmu ga kore mutane daga rahamar Allah. Rahamar Allah nan ba a hannunka take ba, ba a hannuwa take ba. Rahamar Allah tana wurin Allah ne, kuma in Allah ya ga dama zai sanya bayinsa a cikin aljanna ba tare da kai kaso ba. Malam ya ce kuma dalili a bisa cewa duk mutumin da ke aikata aikin banza ya zo ya tuba, akwai hadisin manzo Allah sallallahu wanda Ibn Majah ya rawaito, wa hassanahu ba'du ahli ilmi, wasu shashin ma abota ilimi sun hassana hadisin, shine inda yake cewa at-taibu min az-zambi kamar la zambala, mai tuba ga zunubi zai dawo kaman bashi da zunubi. Malai ya ce fa iza tabati zaniya, idan mai zina ta tuba taubatan sahihatan, tuba ingantacce, fa innaha tasbahu, za ta waye gari ne ka gairi haka kamar waninta, minal muslimina, na musulmai, fi qabulil a'mali salihah, wurin ansan ayyuka na ƙwarai. Wa min zalika, daga cikin wannan ayyukan alkhairin, bina'ul masjid, akwai gina masallaci, bi mali halalin, da dukiya ta halal. To yanzu ita wannan da ta gina masallacin nan, baka tunanin watakila sana'a ta yi ta samu kuɗin, ko kuma a wani ne ya mata kyautan kuɗin, ko ba tare da yayi lalata da ita ba? Idan namiji ya ɗauki kuɗi ya ba mace ba tare da yayi lalata da ita ba, ta yi aikin alkhairi da wannan kuɗin, ai tana da alkhairi, tana da lada. Yanzu misali a cikin wannan littafin da kwanaki Prof. Ibrahim Makari ya zo ya magana, Jawahirul Iklil, da ya magana akan saddun ramak, shine mace ta rasa inda za ta samu abin da za ta ci, babu yadda za ta yi, kuma gashi ta kai shi an ce arramaku, saddun ramak shine allahazatul akiratu min alhayati, shine ƙarshen chance na rayuwa wanda daga nan kawai mutuwa zaka iya yi. To a wannan ya tabbatar da cewa mace za ta iya aikata wani aikin banza ma ta samu abin da za ta ci. Kwanaki an zo an baku karatu a cikin Jawahirul Iklil, Prof Ibrahim Makari, kun zo kuna ta shirman banza da shiririta. Saboda haka waɗancan masu korewa ne. Mu kuma aqida ta Ahlus Sunna, aqida ta sufaye, ba ma kore mutum daga rahamar Allah, jawo mutum muke zuwa ga rahamar Allah. Duk girman zunubinka, wallahi al'azimu, in dai ba shirka ba ne, zaka je ma Allah da shi, wallahi sai Allah zai gafarta maka cikin kyaftawa idanu. Saboda haka wannan shine amsan tambaya bisa ga wannan baiwar Allah da taimun a taƙaice akan abin da ya shafi a ginin masallaci. Saboda haka nan in ta gina masallacinta da dukiya ne na sana'anta ko kuma da dukiya ne na kyauta da wani yi mata, to wannan insha Allahu rabbi babu wani damuwa, tana da lada a cikin wannan ginin masallaci da ta yi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.